وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Hajji Ibadar Allah. Shirin Hajji Ibadar Allah shiri ne da yake koyar da mai kallo hukunce-hukunce na wannan ibada ta hajji. Yau ma dai kamar kullum a cikin shirin muna tare da malaminmu Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, wanda shine zai amsa tambayoyin da za mu gabatar a cikin wannan shiri. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Malam Umar, barka da ƙoƙari.
Wa alaikum assalam, barka da malam.
Masha Allah.
Yan uwa masu kallo, a shirin da ya gabata mun tattauna da malam inda muka fara tattauna ma'anar ita wannan ibada ta hajji. Malam ya ambata mana cewa rukuni ne na biyar a cikin rukunin musulunci, inda malam ya ja mana hadisai guda biyu. Mun tike a inda malam ya faɗa mana asalin magarin Makkan, wanda a nan haramin yake, a nan ake gudanar da wannan ibada ta hajji. Ya fara ne da inda Annabi Ibrahim ya aje iyalansa da kuma yadda aka samu ruwan Zamzam da zuwa ƙabilar Larabawan Jurhum daga a Yaman. Kusan a nan lokaci mana halinsa muka ja labulen shirin. Insha Allah yau malam zai ƙarasa mana wannan jawabi a taƙaice, sai kuma mu shiga wasu matsaloli da suka hada da makasudi da yake sa a je a yi wannan ibada ta hajji da kuma hukuncin yin wannan aiki na hajji da kuma falalarsa. A karmakallah, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, muna Allah godiya da ya sake sada mu a wannan shiri, a wannan farfajiya mai albarka na hajji ibadar Allah. Kamar yadda ɗan uwa Malam Umar ya gabatar, shirinmu da ya gabata mun yi dajiya da kuma shimfiɗa dangane da asalin wato wannan ibada tun daga wanda ya fara yinta, Annabi Ibrahim Abul Anbiya, da kuma yadda ma aka kafa garin Makka ita kanta, wanda dukkanin aikin hajji, ibadar hajji kaf ana yin ta ne a hajji a Makka da kewayen Makka. Akwai buƙatar sanin asalin Makka ɗin da kuma yadda aka girka ta da kuma yadda wannan ibada ta faru.
Ana yin ta ne a hajji a Makka da kewayen Makka. Akwai buƙatar sanin asalin Makka ɗin da kuma yadda aka girka ta da kuma yadda wannan ibada ta faru.
To mun tiki kamar yadda ɗan uwa ya faɗa,
To mun tiki kamar yadda ɗan uwa ya faɗa,
Annabi Ibrahim ya kawo matarsa na Hajara da ɗan jinjirinta Annabi Ismail, ya girke su bisa umarnin Allah.
Annabi Ibrahim ya kawo matarsa Nana Hajara da ɗan jinjirinta Annabi Ismail, ya girke su bisa umarnin Allah.
A ya juya zai tafi, ta kiransa bai saurare ta ba, inda ta tambaye shi ko Allah ne ya umarce ka, ya ce ƙwarai.
A ya juya zai tafi, ta kiransa bai saurare ta ba, inda ta tambaye shi ko Allah ne ya umarce ka, ya ce ƙwarai.
Ta ce inda Allah ne ya umarce ka sauka lafiya, inna Allah la yudayyi'una, Allah ba zai tozarta mu ba.
Ta ce inda Allah ne ya umarce ka sauka lafiya, inna Allah la yudayyi'una, Allah ba zai tozarta mu ba.
To daga nan ta dinga kai kawo, ba wai zama ta shantake ba.
To daga nan ta dinga kai kawo,
Yawwa, ta kai kawo har Allah ya kawo mata
ba wai zama ta shantakewa.
Na'am.
ɗauki.
Yawwa, ta kai kawo har Allah ya kawo mata ɗauki.
Allah ya ɓuɓɓugo da ruwan Zamzam sakamakon wato kartar ƙasa da ƙafa da Annabi Ismail ya dinga yi, har kuma Allah ya turo ƙabilar Larabawan Jurhum daga
Allah ya ɓuɓɓugo da ruwan Zamzam sakamakon wato kartar ƙasa da ƙafa da Annabi Ismail ya dinga yi,
Na'am.
Yemen, inda suka zo suka ga alamun tsuntsaye suna ta kai kawo suna shawagi, wanda wannan yake nuna alamar akwai ruwa a ƙasa.
har kuma Allah ya turo ƙabilar Larabawan Jurhum daga Yemen, inda suka zo suka ga alamun tsuntsaye suna ta kai kawo suna shawagi, wanda wannan yake nuna alamar akwai ruwa a ƙasa.
To wannan ya ja hankalin wannan ƙabila, suka zo suka tadda Nana Hajara da
Na'am.
Wannan ya ja hankalin wannan ƙabila, suka zo suka tadda Nana Hajara da ɗanta, inda suka nemi izinin su yada zango a nan.
ɗanta, inda suka nemi izinin su yada zango a nan. Ta ce ba matsala, sai dai ba ku da wani haƙƙi a kan ruwan
Na'am.
Ta ce ba matsala, sai dai ba ku da wani haƙƙi a kan ruwan Zamzam, nawa ne,
Zamzam, nawa ne, ni da ɗana. Tun da rayuwa ta gina kan ruwa. Yawwa, saboda haka nan suka yada zango kamar dai
ni da ɗana. Tun da rayuwar ta gina kan ruwa.
Gaskiya ne.
wato shakalin bararoji, yau kwana nan, gobe kwana can.
Yawwa, saboda haka nan suka yada zango kamar dai wato shakalin bararoji, yau kwana nan gobe kwana can.
Amma da yake wannan al'amari ne na Ubangiji, sai suka yi zaman dirshan a nan.
Na'am.
Amma da yake wannan al'amari ne na Ubangiji, sai suka yi zaman dirshan a nan.
Annabi Ismail ya taso, ya sami ihtikak wato hulɗa da cuɗanya da su ƙabilar Jurhum, wanda daga wajensu ne ya koyi Larabci
Annabi Ismail ya taso, ya sami ihtikak, wato hulɗa da cuɗanya da su ƙabilar Jurhum, wanda daga wajensu ne ya koyi Larabci
a matsayinsu na Larabawa. Domin Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, Hebru ne kamar da aka sani.
a matsayinsu na Larabawa.
Na'am.
Domin Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, Hebru ne kamar yadda aka sani.
To haka dai ya taso cikinsu
Na'am.
To haka dai ya taso cikinsu
har ya ɗan data. Lokaci bayan lokaci Annabi Ibrahim yakan zo ya yi gewaya, ya gewa
har ya ɗan data.
Na'am.
iyalinsa.
Lokaci bayan lokaci Annabi Ibrahim yakan zo ya yi gewaya, ya gewa iyalinsa.
Haka nan abubuwa suka ci gaba har Annabi Ismail ya taso
Na'am.
Haka nan abubuwa suka ci gaba har Annabi Ismail ya taso ya kai matsayin aure, ya aure daga cikin ƙabilar Jurhum.
ya kai matsayin aure, ya aure daga cikin ƙabilar Jurhum. Annabi Ibrahim ya zo ya tarar ya yi aure, baya nan ya tafi gona, ya tambayi matar, ke ya labarin mijinki?
Annabi Ibrahim ya zo ya tarar ya yi aure, baya nan ya tafi gona, ya tambayi matar, ke ya labarin mijinki?
Ta faɗi maganganu marasa daɗi a kansa ba tare ma da ta gane waye ba.
Ta faɗi maganganu marasa daɗi a kansa ba
Ka san waɗansu matan suna da ɓarin
Na'am.
tare ma da ta gane waye ba.
zance da kwarkwasa
Mm.
Ka san waɗansu matan suna da ɓarin zance
da baza'atul lisan. Annabi Ibrahim da ya ji
Na'am.
da kwarkwasa da baza'atul lisan.
maganganun wannan surika tasa sai ya ce, to
Mm.
Annabi Ibrahim da ya ji maganganun wannan surika tasa
in mijinki ya dawo ki gaishe shi,
Mm.
sai ya ce, to in mijinki ya dawo ki gaishe shi, kuma ki ce na ce ya canza daɓen ƙofar ɗakinsa ko dakalin ƙofar ɗakinsa.
kuma ki ce na ce ya canza daɓen ƙofar ɗakinsa ko dakalin ƙofar ɗakinsa. Da ya dawo ta gaya masa, ya ce za ki abi wa antil ataba,
Mm.
Da ya dawo ta gaya masa,
ai wannan shine ubana mahaifi,
Na'am.
ya ce za ki abi wa antil ataba, ai wannan shine ubana mahaifi, kuma yana nufin ke ce daɓai ko dakalin ƙofar ɗaki, saboda haka na sake ki.
kuma yana nufin ke ce daɓai ko dakalin ƙofar ɗaki, saboda haka na sake ki. Daga nan ya tafi wani lokaci ya sake dawowa, sai ya tadda ya sake
Mm.
Daga nan ya tafi wani lokaci ya sake dawowa, sai ya tadda ya sake auren wata.
auren wata. Da ya zo ya yi hira da ita, ya yaba wa hankalinta, kamun kanta, ya
Mm.
Da ya zo ya yi hira da ita ya yaba wa hankalinta,
ce mijinki ya dawo ki gaishe shi, kuma ki ce ya tabbatar da
Na'am.
kamun kanta, ya ce
Mm.
dakalin ƙofar ɗakinsa. To haka bayan da Annabi Ibrahim ya, Annabi Ismail ya data,
mijinki ya dawo ki gaishe shi, kuma ki ce ya tabbatar da dakalin ƙofar ɗaki. To haka
Mm.
sai umarnin Allah ya sauko kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa
bayan da Annabi Ibrahim ya, Annabi Ismail ya data,
Mm.
idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti.
sai umarnin Allah ya sauko kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait.
Wato muka nuna wa ko muka tabbatar da Annabi Ibrahim, muka nuna masa
Mm.
Wato muka nuna wa ko muka tabbatar da Annabi Ibrahim, muka nuna masa gurbi ko mahallin ɗakin Ka'aba.
gurbi ko muhallin ɗakin Ka'aba. Sannan can kuma Allah ya ce wa yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti wa Isma'ilu,
Mm.
Sannan can kuma Allah ya ce wa yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti wa Isma'ilu, ya zo da shi da ɗansa, Mala'ika Jibril ya nuna musu asalin, tunda bayan ruwan ɗufana
ya zo da shi da ɗansa, Mala'ika Jibril ya nuna musu asalin, tunda bayan ruwan ɗufana an tafi da ɗakin, gurbinsa ma duka wato an binne shi.
Na'am.
an tafi da ɗakin,
Saboda haka
Mm.
gurbinsa ma duka wato an binne shi.
Allah ya sake nuna Annabi Ibrahim, suka sake
Mm.
Saboda haka Allah ya sake nuna Annabi Ibrahim, suka sake gina ɗakin da shi da ɗansa Annabi Ismail.
gina ɗakin da shi da ɗansa Annabi Ismail. To daga nan kuma umarni ya zo ya dinga zuwa cewa wa'adhin fin nasi bil hajji
Na'am.
To daga nan kuma umarni ya zo ya dinga zuwa cewa wa'adhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan
ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Na'am.
Kayye kuwa wato cikin mutane.
wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Na'am.
Kayye kuwa wato cikin mutane.
Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Ibrahim ya ta mamakin ina kiransa zai ji.
Mm.
To amma tunda abu ne na Allah, aiki ne naka, wa alaina albala wa alaina alhisab.
Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Ibrahim ya ta mamakin ina kiransa zai ji. To amma tunda abu ne na Allah, aiki ne naka, wa alaina bala
Yawwa, saboda haka
Mm.
wa alaina hisab.
wannan kiran shine ya fantsama.
Na'am.
Yawwa, saboda haka wannan kiran shine fantsama.
Kamar yadda Allah ya faɗa, ya atuka rijalan, za su zo maka ko akan kafafunsu, ala kulli dhamir, ko akan dukkanin wani raƙumi mai ɗamfararren ciki.
Kamar yadda Allah ya faɗa, ya tuka rijalan, za su zo maka ko akan ƙafafunsu, ala kulli dhamir, ko akan dukkanin wani raƙumi mai ɗamfararren ciki.
To wato mutum ba zai sallama wa wannan al'amari ba sai ya je ya ga yadda ake dafifi, wasu ta ruwa, wasu ta sama, wasu ta motoci, maƙwabtan Saudiyya wasu akan dabbobi, haka ta ko'ina, kamar yadda Allah ya faɗa, ya'tuna min kulli fajjin amiq.
To wato mutum ba zai sallama wa wannan al'amari ba sai ya je ya ga yadda ake dafifi, wasu ta ruwa, wasu ta sama, wasu ta motoci, maƙwabtan Saudiyya wasu akan dabbobi, haka ta ko'ina, kamar yadda Allah ya faɗa, ya'tuna min kulli fajjin amiq.
To wannan shine asalin yadda aikin hajji ya faru, da yadda aka girka garin Makka, da kuma yadda ibadar duk da Annabi Ibrahim ya yi aikin hajji akan tsantsar tauhidi.
To wannan shine asalin yadda aikin hajji ya faru, da yadda aka girka garin Makka, da kuma yadda ibadar duk da Annabi Ibrahim ya yi aikin hajji akan tsantsar tauhidi.
To amma yau da gobe da ƙarancin ilimi, sai
Mm.
To amma yau da gobe da ƙarancin ilimi, sai gargajiya da maguzanci suka zo suka mamaye aikin hajji.
gargajiya da maguzanci suka zo suka mamaye aikin hajji. Kawai an ɗauke shi a lokacin a matsayin wato attajammu as-sanawi.
Kawai an ɗauke shi a lokacin a matsayin wato attajammu as-sanawi.
Kawai a zo a haɗu shekara, abin ma har ya koma kamar business.
Mm.
Kawai a zo a haɗu shekara,
A yi kasuwanci, a yi waƙe-waƙe irin na ash'ar
abin ma har ya koma kamar business.
Okay.
aljahiliya, a baje kolin fasaha da balaga misali bayan an gama
A yi kasuwanci, a yi waƙe-waƙe irin na ash'ar aljahiliya,
Na'am, na'am.
wannan.
a baje kolin fasaha da balaga misali bayan an gama wannan.
Kuma wannan bai hana su shirka da Ubangiji ba da suna aikin hajji.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan
Kuma wannan bai hana su shirka da Ubangiji ba da suna aikin hajji.
Mm.
saghiran tamlikuhu wa ma malak.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan saghiran tamliku huwa ma malak.
Eh, to kaga duk wannan burbushin ba su bar aikin hajjin ba, amma sun cakuɗa shi
Kai waɗo dai. Na'am. Na'am. Mm.
To kaga duk wannan burbushin ba su bar aikin hajjin ba,
kamar yadda yanzu da yawa sun cakuɗa addini,
Mm. Amma kuma.
amma sun cakuɗa shi kamar yadda
an bar ainihin tsantsar
Mm.
yanzu da yawa sun cakuɗa addini,
sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi
Sosai.
an bar ainihin tsantsar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama,
ƙare-ƙare da abubuwan da ba su da tushe. To haka
Mm.
an yi ƙare-ƙare
abubuwan suka tafi har ya zuwa bayyanar
Na'am.
abubuwan da ba su da tushe.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a tsawon shekarunsa na
To haka abubuwan suka tafi har ya zuwa bayyanar Annabi sallallahu
Alaihi
Makka
alaihi wasallam,
wasallam.
shi ma haka ya haƙuri
Na'am.
inda a tsawon shekarunsa na Makka shi ma haka ya haƙuri
saboda lokaci bai yi ba. Ana zuwa aikin hajji amma da abubuwa na shirme da
Na'am.
saboda lokaci bai yi ba.
Mm.
tunda sun yi doka a lokacin, duk wanda zai zo aikin hajji dole sai ya sayi ihrami daga wajen Qurayshawa, kuma suka tsuga tsada.
Ana zuwa aikin hajji amma da abubuwa na shirme da tunda sun yi doka a lokacin, duk wanda zai zo aikin hajji dole sai ya sayi ihrami daga wajen Qurayshawa, kuma suka tsuga tsada.
In ba haka ba sai dai mutum ya ɗawafi tsirara tumbur.
In
To fa.
Eh, shi
ba haka ba sai dai mutum ya ɗawafi tsirara tumbur.
Suna ganin kamar sauran kayan Larabawa ba su da tsarki ko kuma.
ba su da tsarki kuma su baƙi ne can daga wajen haram.
Mm-mm.
Saboda haka sai suka yi doka, suka ce duk wanda zai aikin hajji sai dai ya sayi ihrami na garin Makka, kuma shi ɗin suka tsuga masa kuɗi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Don haka idan mutum ya zo ba shi da sukunin saya, to ba zai da nasa ba, sai dai ya yi ɗawafi tumbur, ko mace ko namiji.
Na'am. So. Wai? Na biya munana.
Don haka wata mace da ta zo za ta yi ɗawafi tana alhini, tana jimamin za ta yi tumbur, ta ce al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhillu.
Mm. Mm. Mm.
Yau dai abin da ake ɓoye wannan zai fito fili gaba ɗaya ko wani ɓangare nasa.
Mm.
To koma dai ya aka yi, duk wanda ya fito ya kalli tsiraici na Allah ya isa ban yafe, ban halatta masa.
Mm. Na'am.
To haka aka ci gaba da abubuwa na maguzanci da suna aikin hajji har ya zuwa lokacin da aka zo fatahu Makka.
Mm. Mm.
Allah bai wa Annabi umarni, aka zo aka tsaftace Makka, aka rusa gumaka, aka rusa dukkanin waɗansu shi'ar aljahili.
Mm.
Sai da aka yi wannan aikin aka tsaftace wato Makkan da almashair, duk guraren aikin hajji, duk aka ruguza gumakan.
Mm. Na'am.
Sannan Allah bai wa manzan Allah umarnin hajji, hajjatul wada.
Allahu akbar. Na'am.
Da manzan Allah ya aikin hajji sau ɗaya a rayuwa ta musulunci, shi ne guda ɗaya, hajjatul wada na bankwana.
Mm. Na'am. Mm.
Ya yi umara guda huɗu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma sai da aka tsaftace mutane kalban wa qaliban, aka tsaftace aƙidunsu, aka tsaftace ibadunsu, aka tsaftace wajen da za a yi ibadar aikin hajjin ma tukun.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya.
Don haka tsari na da'awa ba ka zuwa ka gina mutane akan a sha falala suna ibada kuma suna rushe addinin nasu.
Mm.
Da ibada da tauhidi da shirka ba su haɗuwa.
Mm. Na'am.
Eh, tunda Allah da kansa ya yi wa Annabi kurari, la in asharakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin.
Allah ya saka da alheri. Mm. Allah ya batanna la takuna min al-qasr. Subhanallah.
Da Allah ya jero annaba suratul An'am gaba ɗayansu ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu.
Mm. Tabbas.
Saboda haka da shirka da bauta ba su haɗuwa a wajen Allah.
Mm. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Sai dai malam, yanayin lokaci ya sa har yanzu dai za mu ja labulen shirin a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba insha Allahu sai mu ɗora akan waɗannan gwalagwalan kalmomi. Yawa masu kallo, laifin daɗi ƙarewa, a madadin shi Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba da ma abokan aiki da suka hada da Muhammad Sanusi. Ni mai gabatarwa nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.